Dakatar da Raba Gardama da Maman Haidar ya ja rikici a Kannywood. J-Town ya kira ruwa, matar da ya kafe a shafinsa ta yi martani mai zafi. A halin yanzu dai dakatar da Raba Gardama fa yana neman ya zamo matsala, inda a halin yanzu cece kuce ta ɓarke a masana'antar Kannywood. Kowa dai na ta faɗan albarkacin bakinsa, inda wasu ke ganin cewa hakan daidai ne, wasu kuma ke ganin ba daidai ba. To a halin yanzu kai har da waɗanda ba 'yan Kannywood ɗin ba ma sun yi alawade kan wannan abun da ke faruwa, inda wasu ke ganin cewa wannan abu ya kamata a ce dama masana'antar tana da tsari da kuma sauran wasu manya-manyan abubuwan da ya kamata a dinga kula da su. To amma dama babu tsari, ko abin da ya ga dama yake, wanda dole hakan ya zamo. Wanda wasu kuma sun ga cewa ya kamata a kira producer da director, wanda su ne suke ba wa 'yan wasa directing, wato umarni su yi abu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shi wannan an dakatar da shi ne saboda an gan shi yana runguman mace, yana tattaɓa mace. Shi kuma mai wushirya da ya laifi, gidan yari suka tura shi. Kaga wannan son kai ne karara. Wannan bawan Allah abin da ya kamata ya yi, saboda shi laifin shi double ne. Bayan taɓa jikin mace da ya yi a fili, kuma wannan matar matar jarumin cikinsu ne, Adam A Zango, ya kamata ko kara a masa. In ba a wa Adamu kara ba, a ɗan da ta haifa kara. Shi Haidar ɗin, matsayin shi na ɗa namiji wanda ya fara mallakan hankalin kanshi, yau a ce mahaifiyar shi take wannan rayuwar, dole abu ne da zai filin babu daɗi. A matsayin shi na ɗan musulmi da ya samu tarbiyya na musulunci, ya san dokoki da rukunan musulunci. Shi wannan da aka tashi sai aka ce an dakatar da shi. Wannan kamata ya yi a mai ɗaurin shekara 70 a gidan yari da taron tiriliyan 2, amma ba a masa ko ɗaya ba, aka ce an dakatar da shi ne kawai zuwa wani lokaci. Amma shi mai wushirya, saboda ba shi da gata, bai da galihu, kun raina sa, da ya laifin da bai kai na wannan ba, tura shi gidan yari kuka yi da shi da wannan yarinya mai zubin mudin nabi. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata 'yan fim, in za ku yi wa Adamu kara, wannan baiwa Allah ku dakatar da ita a harkar fim na har abada. Saboda menene? Harkar fim abu ne wanda wasu suna ƙoƙarin kare mutuncinsu. Ita ba ta duba la'akari da cewa ita matar wani ne cikin 'yan fim ɗin nan. Ku dinga ba ta role ɗin da ya kamata ta dinga shiga na mutunci ko don darajar ɗanta. Akwai abubuwan da ya kamata a matsayinta na wanda ta taɓa aure ta aihu kuma ɗanta ya fara girma, ya kamata a same ta da wasu ɗabi'un da ba a samu sauran 'yan fim ɗin da shi ba. Sun fil misali, Jamila na Gudu ba tana da yaro ya girma ba, amma shi bai isa ya ga fim ɗin da maman shi take yi Jamila ya ce alatir ba, saboda ba ku ganin Jamila na irin wannan shirman. Dan Jamila na Gudu yanzu bai isa ya ga Jamila a fim ya ce yana Allah wade da a nuna Jamila a ce matar shi ba, mamansa ba. Amma wannan baiwa Allah tana kuskure, tana da yaron da ya girma. Adamu da ta aure harkar fim ɗin ne yake yana kallon ta, ba zai ji daɗi ba. Ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, in ta zo akan uban kowa ka faɗa. Ya kamata 'yan Hausa fim, ba maganan a ba yarinyar nan suspension ba ne, a dakatar da ita a harkar fim na har abada ne kawai. In dai kuna da kara kuma za ku iya ma wannan mutumin naku kara, kamata ya ku dakatar da ita a fim na har abada, babu ita babu harkar fim. Yanzu mu ba gaji Fresh ba, ba ya saki matar shi yar Gombe ba. Kun san mutum nawa suke ganin yarinyar nan a ta musu? Yarinya ce kilin, yarinya ce mai kyau, amma saboda kara da ganin cewa G Fresh namu ne, ba dan shegen da ya sa yan TikTok ya je ya neme ta, saboda duk wanda ya neme ta ya mun ci gutsun uwarsa, saboda bai mana kara ba. Ya ku yan fim ba ku da kara ne? Ya mu muka fi ku kara ne? Ga abokan mu yan TikTok sai sakin matan suke, amma ba ma iya zuwa. Yawa kuke ba?
Ware yayyan nan.
A ware yayyan?
Ganin mutunci.
To Sharu ya ce?
Irin su mai girma.
Eh, la ilaha illallah.
Baban Lahayatu.
Baban Lahayata.
Fara sai a farko.
Eh, da.
Irin su
Amma shi yana ɓangaren daɗi ko yana ɓangaren To.
irin su Alunu. Irin su wannan. Wane wa ran ne goma wa? Gaishe ka?
A to ai
Aka tura ma 3,000 bayan kun gaba.
Abinda wannan jarida ta daura ɗazu nake gani da safe, an ce waɗannan hukumar wato tace fina-finai ta Kannywood ta dakatar da su ko ta kore su ne. Wato abinda zai baku mamaki, dalilin korar ko dalilin dakatarwar ne ya fi komai bani dariya. Wai ce aka yi wai ba su da tarbiyya, wai su tarbiyya ce ba su da ita. To yanzu dama ko da yake kadan afka cikin janibin yan Kannywood, saboda akwai mutanen da muke ganin mutuncinsu, akwai waɗanda muke ganin girmansu, akwai waɗanda suke da mutunci a idanmu, akwai wanda muke gaisuwar mutunci, akwai wanda muke yaya da ƙani da su wallahi, akwai ma waɗanda muke daji da son a tsakaninmu da su. To amma dai babu tarbiyya ga wanda zai dinga kafa kansa kyamara yana raye-raye yana.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya kira ruwa, inda matar da ya kafe a shafinsa inda ya tsine mata albarka kuma ya ce su ne wanda suka kafa ƙungiyar Hausa Zalla fa ta fito ta ƙaryata hakan, ta ce ba ita ba ne. Lalle wannan abu mata hankalinta ya tashi, inda ta ce da Allah tana nema a je a cire hotonta, ba ita ba ne ta yi wannan magana. Lalle 'yan ƙungiyar Hausa Zalla sun ji suna cewa, an ji su suna cewa ko an ƙarewa Annabi zagi da musulunci su fa ba su damu ba, su faɗinsu da Fulani ne, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. Lalle irin waɗannan matsaloli sun sha faruwa, domin kuwa a Najeriya ba a son matsalar za ta shafi addini, domin duk abin da zai shafi addini to lalle fa akwai cakwakiya a cikinsa. Wanda hakan ne saka muke fata Allah ya ƙara kare kowa da kowa, domin rikicin addini babu riba. To masu sauraro, gashi dai ku gane idan ku yadda abun ya somo asali, sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Duk wani ɗan ƙungiyar Hausa Zalla, in dai wannan matar kake bi ita ce mentor ɗinka, Allah ya tsine maka albarka. Duk wani ɗan ƙungiyar Hausa Zalla wanda suke ƙoƙarin su kafa ƙungiya a Najeriya, musamman a Arewa, mai suna Hausa Zalla, in dai a ƙungiyar wannan matar kake, Allah ya tsine maka, ya tsine mata, ya tsine ma uwarka. Allah ya tarwatsa su ku ya ga bayan ku, Allah ya fita sha'aninku. Jama'a, ku ji maganar da wayannan mutanen suke yi.
Annabi Muhammad, in suka zagi Annabi Muhammad, wallahi ko kallon su ba za mu yi ba. Mu Hausawa Musulmi mun lashi takobi. Ka zagi Allah, ka zagi manzan Allah, ka zagi Qur'ani, wallahi ko kallon ka ba za mu yi ba. Mu dan ka zagi Allah ko manzan Allah, mu ba za mu yi faɗa ba. Ina so ki ji wannan ke a wannan a Queen, a Kaduna Queen, mu ba za mu yi faɗan addini ba. Da Kiristoci za su fito su ƙare wa manzan Allah zagi, su ƙare wa Allah zagi, su ƙare wa Ƙur'ani zagi, su ƙare mana mu Musulmi Hausawa zagi, ko kallon su ba za mu yi ba. In suna son faɗa da mu, su zagi Hausa. Mu ba ma faɗan addini, mu faɗan ƙabilanci muke. Mu Fulani su ne abokanan gabar mu, su ne abokanan faɗan mu. Fulanin nan ko Musulmi ne ko Kiristoci ne ko ba su da addini, in dai kai ba Fulatani ne, to abokin faɗan mu ne. Amma in kai ɗan ƙasa ne ba Fulatani.
Saboda Allah, kana matsayin musulmi, ka yadda da Allah, ka yadda da Annabi Muhammadu, ka yadda da kwanciyar kabari, ka yadda da ranar alkiyama, amma wai yau wannan matar ce take dora ka a hanya. Wai har ka ga musulmi mai sunan musulunci wai yana kafa wannan matar yana yabanta, wai ita ce masoyiyar shi, ita ce za ta kai shi ga hanyar tsira. Kun ji magana take yi? In za a kafa Allah a zaga, a kafa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ci mutuncinsa, su yan kungiyansu babu ruwansu. Abinda suka sani kawai shine in ka taba Hausa, gutsun uwar Hausa, gutsun uwar uwar Hausan, Hausan banza, Hausan wofi. Kina haɗa darajar Allah da darajar Annabi Muhammad da yare? Kina haɗa darajar Allah da darajar Annabi Muhammad da yare? Yaren banza, yaren wofi. Idan ana maganan Allah, ana maganan Annabi, maganan wa ake yi? Yau wannan matar ita ce zaka ga wai yan arewa wasu wai suna bin bayanta, suna kafa hotonta, suna yabanta. Ita take ba su shawara, ita take gaya muku abin da za ku yi, wai shi zai taimake ku a ƙasar nan. Ku tuba ba. Jama'a, idan fa za mu waye, mu waye. Wannan matan na ɗaya ba musulma ba ce, ba kirista ba ce. Idan kun ji abin da ake kira pagan, cikakken kafiri wanda ba shi da addini, shine wannan matar. Ita ba musulma ba ce, ita ba kirista ba ne, bata san Allah, bata san Annabi ba. Irin mutanen ne ma ba su yadda akwai Allah ba, amma ita ce take ɗora ku a hanya, take ƙoƙarin ta haɗa mana masifa tsakanin Hausawa da Fulani. Wato akwai irin abin da in ka tashi magana akai sai ka rasa ma wace kalma ce za ka yi amfani da ita mutane su gamsu ma su fahimci sakonka. Na rasa me zan gaya kuma fahimci ma abin da nake nufi. Na rasa ta inda zan yi fahimtar da mutane. Allah ya kyauta.
Haka kurin ban san hawa ba, ban san sauka ba, kawai mutane sun tsince ni a hanya, kawai sun kafe ni suna ɓatanci ga Annabi, ga Allah Subhanahu Wata'ala. Kuma kai kawai J Town ka zo kawai ka kafe bidiyo, baka san me ya faru ba, ana tsine min albarka. Tsakani da Allah, da 'ya'yana fa, da mutunci na fa. Haka kurin 'ya'yana su ci karo da bidiyo na, an kafe ni ana zagi na, wai ne ɓatanci da Annabi. Ni zan yi ɓatanci da Annabi? Wai an illa mafi illa, sharri mafi muni, a ce wai ne ɓatanci da Annabi, wai an kafe ni, an yi cancel ɗina, ana tsine min albarka. Na yi imani da Allah, ina jin ko bidiyo na ka gani baka taɓa min liking ba.
Amma kawai ka tsinci abu a hanya, kaga kawai an yi cancel ɗin mutum, ba kai bincike ba, ba kai komai ba, tsakani da Allah kawai a kafe ni. Kuma mutane kuna ta comment amin. Duk wanda i min, duk wanda i tsine min albarka, wallahi Allah ya isa ban yafe masa ba. Wallahi sai mun yi shari'a da shi a gaban Allah, saboda baka san ni ba, baka san ya nake ba, baka taba gani na ba, ba kuma ka san a inda nake ba. Akan menene za a ce wai na yi ɓatanci da Annabi, an kafe ni ana tsine min albarka, kuma wai mutane kuna amin, kuna wai amin? Haka kurin da 'ya'yana da mutunci na, a zubar min da mutunci, ɓatanci mafi muni. Allah ka raba ni da aikin da na sani. Allah ya raba ni da aikin da zan yanki tikitin wutar jahannama. Wallahi duk wanda i tsine mun ban yafe ba. Duk wanda i tsine mun, wallahi azima ban yafe ba, sai mun yi shari'a da shi a gaban Allah. Kuma sharrin da aka yi min, aka ce wai ne ɓatanci da Annabi har ake tsine mun, wallahi Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba wallahi.